Ko sura bayan sura, ko qadiya bayan qadiya, hasabal waqa'i, gwargwadon yanda waqi'a ta abku, sai a saukar da nassi akan haka. Daman akwai, daman za a yi abin, ba wai dan ba a san za a yi abin bane. Sai a saukar da aya, ana cikin aiki da ita ma sai a ce an soke ta, ga wata. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To duka dai wannan fa sai imani ne zai yadda, sai imani ne zai yadda da wannan. Sai na Umar a saukar da qad aflaha almu'minuna, yace a ƙarshe yace fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Manzo Allah yace a rubuta wannan ma. Yace ya Rasulullah, ni na faɗa, yace haka Allah yace yi. Muwafuqati Umar, kaga idan ba da imani ba wani zai ga to kamar ma ra'ayi ne abu. Ai kan haka wani sakataren manzon Allah sai da ya ridda, yaga kamar ma abun ra'ayi ne, ba ra'ayi bane, haka Allah yake. Misalin sa mutum yace ka ce masa abinda Allah ya kaddara shine yake afkuwa a gare ka. In kaga ka tashi Allah ne, in ka zauna haka Allah ya shirya, in ka kwanta sai mutum ya miƙe ya ce to haka Allah ya kaddara, ya ce to na fasa na zauna, to haka Allah ya kaddara, to ni na ma kwanta tun azal, tun kafin ai babanka. Haka haka abin yake. Na fata fahimci wannan. Yanzu ba imani ba, ai mutum ba zai ya inda hankali za a yi aiki zai ce abin ya can kene, ya ce Allah ya shirya haka. Ni yanzu kasuwa za na ce Allah ne ya shirya haka, haka to na fasa, a ce Allah ne ya shirya haka, to na ma tafi. Ya ce Allah ya shirya, za ka ce za ka je tsokane ka, ka ce ba za ka je ba, in sake tsokane ka ce za ka je, to na fasa ka faɗa, ce to haka Allah ya kaddara. An ga to shine misalin Alqur'ani, tun an gama komai, kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Dama an shirya wannan kadiyar za ta auku, har annabi ya ce ki je ki saurara, sai kuma a kawo nassi akan haka. An gane yayi yawa. Shi hankali imani ne yake wuciya gaba. Idan hankali ne zai aiki sai a hallaka. Wani ya zo yana ba da fatawa cewa ya daga bulala a filin alhaji, yanzu wai bulalarsa kamar tafi wancan neman taimakon, saboda in ya je gurin raƙuminsa yana cewa raƙumi ya tashi, ya ambaci sunan shugaba, raƙumi ka tashi dan wane, raƙumi ka tashi dan wane, ya faɗi sunan shugaba, ai ba zai tashi ba raƙumin. Saboda haka amma raƙumin kana ɗaga bulala, kaga da hankali yake aiki wannan. Wai ce amma na ɗaga bulala ko sanda sai raƙumi ya tashi, ashe kenan sandan ma ya fi amfani kenan. To Allah sa shi Ibrahim yake gaya haka.
Yes.
Ya gware da gaske. Sai ya ce a'a, to in wannan ne da hankalinka zaka yaki, don haka ne ma sandanka ya fi Allah. Yau ni zaka rena hankali? In haka zaka fara ka je raƙuman suna kwance da ka aje sandan a gefe, ka zo ka ce raƙuma su tashi dan Allah. Raƙuma ku tashi dan Allah, za su tashi? In ya ɗau sanda ba? Yar maraka da fara ƙafa. Ka ɗauki. Kusa da ka irin waɗannan abubuwa na iya zance, na usulubin zance, idan mutum ba shi da fikira yanzu na zai kure shi. Maguzawa na zamanin manzala duk sun yi irin wannan, da Allah ya ce wa kulu mimma dhikra smullahi alaihi. Ku ci abin da aka ambaci sunan Allah, idan an yanka rago da sunan Allah a ci, amma in mutuwa yayi a turke ba za a ci ba, sunansa ne mushe. Kafiran na wannan zamanin suka ce ai Muhammadu ya zo da wani abu, shi ya kashe abu da kansa, amma ya ce a ci, amma kisan Allah, amma ya ce kar a ci. To da shi da Allah waye wani? Haka wannan an rikita hankali. Kuma a hankalce dan Allah da ragon da aka yanka da wanda ya mutu a turke, wanne ne mutum ya kashe? A hankalce wanda aka yanka. To aka ce na kisan mutum din zaka ci, kakka ci kisan Allah. Eh? To haka abubuwa suke irin wannan. Wato akwai irin wannan ulumu da ake wasa da kwakwalen jahilai. Kwakwalen jahilai idan ana magana ta arwahu sai su ce babu wani abu, ba abin da ake gani, ba wanda zai ga wani abu. Kai idan baka isa ka ganin ba, kai ba za ka gani ba. Yau to wannan mu ci gaba da karatu.
A cikin inna anzalna, muna cikin sura al-Laylatul Qadr ko bi aidi safara kiramin barara. Thumma nazala ba'da zalika ala nabi sallallahu alaihi wasallama mufarraqan hasaba al-waqa'i fi 23 sana. A shekara 23 aka saukarwa da manzon Allah. Shekara 23, gidan biyar ne. Daman an yi huɗu, ga 40 can. Ko ba haka ba? In an hada sai ga lamba tara za ta baka. Rasulullahi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaika wa ala alihi wa sallam. Fi lailatul qadri, a cikin dare mai daraja. Wa ma adraka, Allah ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, ka san girman wa ya sanar da kai ma lailatul qadri, me lailatul qadri kuwa? Ana shawukantar da manzon Allah dan girmamawa ne. Ai abu ne mai girma, kamar mutum ka san wane, kuna mu'amala da shi a kasuwa ko a kamfaninku, kuna ta aiki faɗi taki da shi, wani sai ya zo ya ce, wani abokinka ne, ka san wani kuwa? Ka san wane? To abin da yake so, wani labari yake so ya baka kansa. Eh, wani labari yake so ya baka kansa. Shine abin da Allah ya gaya manzon Allah. Lailatul qadri, ya ce ai lailatul qadri na khairun min alf shahrin. Darajarsa ta fi wata 1000. Darajarsa ta fi wata 1000, alf shahrin, shekara 80 kenan da motsi. Ibada a cikinta ta kai kwatankwacin ibada shekara 80. Laysa fiha lailatul qadr, amma ba alfu shaharin din da aka faɗa, watan da babu lailatul qadr shi ma a cikin sa. A idan ka ce lailatul qadr ya fi wata 1000, to har na Ramadanan baɗi ban da shi, har na Ramadanan baɗi wancan ban da shi, har na Ramadanan bara ban da shi. Khairun min alfi shaharin ya fi wata dubun da babu lailatul qadr a cikin su. An fahimce ni? Yawwa, shine abin da yake magana. Shine ai abin da ake nufi a nan, albarkar wannan dare akan lamarin bayi na Allah ya fi daga wata 1000. Wal amalu salihu fiha, aikin kirki a cikin lailatul qadri, afdalu minhu fi alf shahrin khaliyatin minha, ya fi wata dubun da babu lailatul qadri a ciki. Me yake faruwa a lailatul qadri? Girman sa za a faɗi bakin cikin sa. Sannan ne kuma daren zuwan manzon Allah zai zo ya fintinkau kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau to saboda haka me yake safka a cikin lailatul qadri? Sai ya ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne suke sassauka, ba suke sauka ba. Tanazzalu Allah ya ce, ai Hausa ma ai tana da irin wannan balagar ko. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne suke sassauka, war ruhu, har da babban a ciki, mala'ika Jibril. Kaga mala'iku sun sauka, amma sai an umumi, kuma sai an yi tahsisi. At-takhsisu ba'da al-umumi kenan. Mala'iku suna sauka, shin mala'ika Jibril mala'ika ne ko ba mala'ika ba ne? To ai da sai a ce tanazzal mala'ikatu, amma sai aka ce kai war ruhu, hadda jagoransu shine nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril kenan. Fiha, a cikin lailatul qadri, bi idnin rabbihim, duk da izinin ubangijinsu. An faɗa duka, an zo an keɓance saboda girmamawa. Kamar mutum ne ya ce kai na ga jama'a da yawa, jama'a ta taru har da sarki. To ana so a nuna ma wani abu ne. Ai jama'a ta yi taro na mamaki har da shugaban ƙasa. To kenan ana so a nuna ma girman shugaban ƙasa. Shi sa ƙur'ani sai nuna ma girman mala'ika Jibrilu. Amma shi ma mala'ika Jibrilu hadimin gidan Sayyidul Wujud ne. Taraddada Jibrilu aminu li ahliha qadiman wa Mika'ilu wal amru ajsam. Ita Madina kam saboda girman manzan Allah, nan garin mala'ika ya dinga waɗari, a nan ya dinga waɗari, ya dinga Safa da Marwa.
Ko ba gari a gida.
Eh?
Ko ba gari a gida.
Har ƙofa gare shi babu Jibril. Har ma ya zo da sigar mutum, da sigar wani kyakkyawan balarabe, Dihiyatul Kalbi, kyakkyawan balarabe ne. Har ma ya zo da sigar wani mutum mai kyawawan fararen tufafi, mai tsananin bakin gashi, ɗan binni sak, ba kura a jikinsa. Bainama nahnu julusun Inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmi iz tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawad ash-sha'r, la yura alaihi asaru safari wala ya'rifuhu minna hatta jalasa ila sayyidil wujud. Malaika Jibril kenan, wa ruhu fiha bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu da yasa kadar kenan. Yace ai tanazzal, mala'iku suna sauka ne wanda suke kan Sidratul Muntaha ɗin nan da ma wasunsu da kuma mala'ika Jibril, saboda Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Munzirina zai samu kisara shine munzirina. In ya ce munzarina ba haka ba ne. Fa idza nazala fa zati fasa'a sabahul munzarina, nan litakuna minal munzirina, masu gargaɗi ya Rasulullah. Wa qawluhu bi izni rabbihim, ai da ya faɗa haka, ai bi amrihi ta'ala, da umarninsa, min kulli amrin, duk abin da zai, ai bi sababi kulli shay'in qadahu Allah fiha ila sanati alqabila, abin da duk za a yi a cikin dare da kadar ake gama komai, shi za ake tashi a neme ta. Alhamdulillah, al'umma manzo Allah ne sun farka cikin lailatul qadarin nan goma ƙarshe, suna tashi suna ta ibada. Allah ya ƙarfafa mu akan haka. Amin. Kulli amrin salamun hiya, nan taqdimul mubtada akai ta'khirin khabar. An yi taqdimun khabar, an yi ta'khirun mubtada. Ai hiya salamun, taqdimi akai ta'khiri saboda gwanintar Allah. Salamun hiya, ai hiya salamun, daren tunda mace ce ai daren gaba ɗayanta salamun, sunanta sallama kurin, saboda mala'iku kowane gida suke shiga na musulmai, na mu'minai, assalamu alaikum, assalamu alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum. Hiya ita wannan hatta matla'il fajar, nan kuma hatta kenan mai kunsasshiyar ila kenan. Akwai hatta mai kunsasshiyar an, akwai hatta mai kunsasshiyar ila, kuma da hatta ce a gurin Malam Siboyi da almajiransa. Ina hatta take a cikin Qur'ani mai kunsasshiyar an, harafin nasaba? Lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a. Kaga fi'ili ne ai, hatta yarji'a ilaina Musa. Nan kuma salamun hiya hatta matala'il fajar, saboda suna ne. Idan hatta ta zo suna ya zo, majaruri ne. Idan hatta ta zo aiki ya zo, mansubi ne. Fajari shi mudafun ne ilaihi alfajari. Dama sunan sura suratul qadr ce. To yan uwa, lokaci tintini ya kalle ni, ya kamata mu ci birki a nan. Allah ya bar mu cikin al'umman manzon Allah wanda ya roƙa musu wannan, dan an nuna masa rayuwar annabawa ne da mutanen annabawa. Wani sai ya shekara 500 yana ibada. Annabi Nuhu ma shekara 1000 har da 50, dan kafin tsufa na shekara 950 yayi. To irin wannan suna ibada da yawa. Annabi ya ga roman da al'ummatai suka samu da yawa, sai ce Allah, al'ummata karkaranta 60 da 70, sai wanda ya tsallake rijiya da baya ne yake kaiwa 80, 90, 100. In ko ya kai shekara 120, to abu ya kai inda ya kawo. To me za a bani ya Allah ba al'umma ta ce an baka lailatul qadari, an baka lailatul qadari. In mutum ya ibada a daren qadari, to wannan ladan ya kai shekara 80. Kaga in ya samu guda takwas irin wannan, 80 so takwas, ai ya riga ya fita da fitarsa. Shine sirrin lailatul qadari. Allah ya lamunce mana dukkan lamuran mu. Allah ya saka manzo Allah, ya kara masa wasila da fadila, dukkanin shana mai jikan ya mai gafarta musu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila liqa'i fil usbu'il qadim.
Saka alkhairi.
Na gaji.